Al-infaqu da lugar Larabci, sai ce ai Allah ma ya ce idan la amsaktum khashyata infaq. Yace ai ma'ana Allah da yazo yake magana akan miyagun mutanen nan Yahudu Nasara, wato a inda suke hasada da kyashi wa mutane, Allah yake cewa inda dai taskokin arziki na a hannunku yake, to da kun damƙe kun kasa bayarwa saboda jin tsoron kar ku bayar ya ƙare. Kun ga shi ma dai ya zo da ma'anan ya ƙare kenan a wannan fage din. Saboda haka annafqatu ma unfiqat, abinda aka ciyar shi ake kiransa annafaqa. Wastunfiqat alal iyal, ko kuma abinda aka ciyar da iyalai, wa ala nafsik, da ma abinda ka ci da kanka. Jauhar yace akan ce rajulun munafiq, wato mutum mai yawan ciyarwa, ba wancan munafiki da ake tsammani ba. Ai ma'ana kathirun nafaqa, na'am. Saboda haka mutum ne mai yawan ciyar da dukiyansa. Wa qala Ibnu Allan, Ibnu Allan yace an-nafaqatu min al-infaq. Eh, munafiq anan abinda suka rubuta ba min faqadin bane. Ko ina mutu wace layi muke inda yake magana? Wato na sama kenan kake magana ko? Okay, min faqun kenan. Haka ne, min faqun ta baya kenan. Wa qala Ibnu Allan, wato ba munafik kamar da na faɗa ba, domin shi munafik yana ɗaukan wancan mugun ne. Sai ya ce ai ma'ana annafaqatu min al-infaqi wa huwa ikhrajun wan nafaqa, shine ka ci da abin da yake hannunka ka fitar da shi ka ciyar. Sai ce to menene ake ciyarwa din da ake ta magana a ciyar a ciyar? Sai ce ad-darahim wa nahwa, shine dirhami da makamantansa. Wato yanzu kamar ka ce nerori, Deutschmark, euro, dollar, riyal da shauransu, pound da yen na Japan. Wayannan su ne ake magana abin da ake so ka ɗauka ka bayar don taimakawa addinin Allah. Saboda haka sai ce to wannan shine abin da ake nufi da al-infaq a lugar Larabci. Amma in aka ce a istilahi na malamai fa, a shari'a, to me ake nufi da al-infaq? Yace ikhrajul mal at-tayyib fi ta'ati wal mubahat. Idan aka ce ciyarwa a shari'ar musulunci, to ana nufin ka cire dukiya mai tsarki ta hanyar biyayya wa Allah ko ta hanyar abin da ya halatta ka yi. To shine in aka ce a ba da taimako fi sabilillah, to ana nufin ka ciro dukiya ta hanyar halal ka bayar ta hanyar halal. To shine abin da ake nufi da al-infaq istilahan. Wa nafqatu alal iyal wa da kuma ciyar da iyalai, ciyar da mutanen gidanka. Muqaddaratun bil kifaya, ciyar da iyalan gida da kanka, wannan akan kaddara shi ne da gurgudun abin da zai isa. Wato gurgudun abin da zai iya ciyar da iyalanka in ka ciyar, ka ba da taimako. Gurgudun abin da zai ishe ka kai kanka in kai, ka taimaka. Amma wa taktalifu bi ikhtilafi man tajib lahu nafaqa fi miqdariha. Mala yace ciyar da iyalai ko waɗanda ke karkashinka, abun yakan sassaɓa da saɓanin wanda ake ci da su. Wato ma'ana a wajen yawansu ko a wajen ƙaracinsu ko a wajen darajarsu ko a wajen rashin darajarsu. Amma in aka ciyar kuma la yaqtalu fil qulla wal kasra, wanda wannan babu wani saɓani game da koda ɗan kaɗan ne, in dai ka ciyar ta farkin Allah kuma ƙarfinka kenan, Allah zai dubi wannan. Ko kuma ka ciyar da mai yawa a tafarkin Allah, abinda Allah ya baka kenan, to Allah zai dubi wannan kuma zai ma sakamako a kansa. Wa qala Ibnu Allan, shi kuma yake cewa annafqatu hiya sa'irul mu'un min kiswa wan nafaqati was sakan ala man yaqulu min zawjatin wa waladin wa qadir. Shi da yazo sai ce in aka ce annafqatu fi sabilillahi a istilahin musulunci, shi da yace ɗaukan nauyi na tufatar da wanda tufatar da shi wajaba a kanka, da ba shi abinci da wurin zama, na wanda duk nauyin abun ya tsoro a kanka daga matanka da 'ya'yanka da leburorinka. To wa'annan idan aka zo aka ce kalmar annafqa, to ya ɗauki wa'annan ma'ana gaba ɗaya. To a nan yanzu an karantar da mu ma'anan annafqatu lugatan sannan kuma istilahan. Sai ce to magana na gaba fadailu infaq, wato daraja ko darajoji na waɗanda Ke ba da taimako fi sabila, ko kuma shi kansa taimakon darajarsa, irin darajojin da taimakawa addinin Musulunci yake da shi, ma'ana darajojin suna da yawa. Na farko tukun, daga cikin daraja da falala ta ba da taimako a tafarkin Allah, at-taghallub ala shahawatin nafsi. Na farko shine ka samu ka murƙushe sha'awar ranka, domin duk wanda bai murƙushe sha'awar ransa ba, ba zai iya fidda taimako ya bayar tafarkin Allah ba. Domin a wani gurin Allah ce, wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kaga kenan ma'ana abin da yake faɗa kenan. Saboda haka kafin a ce zaka samu daman ba da dukiya fi sabilillah, sai ka yi faɗa da rowar ranka, ka murƙushe ta, to sannan zaka samu daman yin taimako. Fal infaqu fi sabilillah min a'zami tahaddiyat allati tuwajihu nafsul insaniyya. Bayar da taimako fi sabilillah yana ɗaya daga cikin ƙalubale da ran ɗan adam yake yin karo da shi. Idan aka zo aka ce fi sabilillahi, to ran ɗan adam wato yakan yi fito na fito da wannan kalma ɗin. Khasatan anna ɗabi'atal bashar annahum mahrisuna kullul hirs alal mal. Yace me yasa ya faɗi wannan magana cewa bayar da taimako fi sabilillahi yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ran ɗan adam yake karo da shi? Me yasa ya faɗi wannan magana? Sai ce dalili, ranmu mu ɗan adam an halicce mu da kwaɗayin dukiya, matsanancin kwaɗayi. Abin da ya faɗa kenan. Saboda haka duk wanda zai ce maka ka cika son kuɗi, to ya rena wayonka ne. An gane wannan? Don shi ma haka yake, domin haka Allah ya halicce mu. Ko ya ce dukkan, domin dalilin ɗan adam suna da kwaɗayi na dukiya, dukkan kwaɗayi, muhibbuna lahu ashaddal hub, kuma masu son dukiyan tsananin soyayya. Allah ya ce duk wani ɗan adam haka yake. Sai ce ai ga aya, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Allah ya ce kuna masu ƙaunan dukiya so mai ɗimbin yawa, a wata fassara so na tarawa. Wato mutum baya wadatuwa da ɗan kaɗan, ya fi so a akawun ɗinsa akwai Deutsche Mark, akwai dala, akwai euro, akwai naira. Saboda haka ɗabi'a ce ta ɗan adam wanda Allah ya yi mu da ita. Sai a wani gurin sai ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi ɗan adam a fagen son alheri mai tsananin son alkhairi ne. A nan alkhairi ana nufin almal. An gane? Ɗan adam mai tsananin so ne. Shi yasa wani malami ya ce in ka zo ka tarar da mutum yana kwance baya da lafiya, idan ka kaɗa masa muryar dirhami, naira da taro, kwal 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 kwal, bai motsa ba, ya ce to da kyar ya dawo, zai wuce ta can. A gane ko? Domin ita ɗin tana ƙarfafa jiki kuma tana kashe jiki in babu. Wata rana Allah sa na je wani tafsiri a wani gari, na fito muna tare da bayin Allah na ƴan agaji suna duty, sai na ga ɗaya daga cikinsu ya kwanta kamar bai da lafiya. Ca, bawan Allah, me ya same ka? Lafiya ko? Ya ce lafiyan kenan malam. Na ce ta babu laifi. Haka ya goye, sai na yi haka da na danka masa, da ya tashi ya sara, sai da hularsa ta faɗi a ƙasa. Ka gane ko? To kuka kenan ashe tana ƙarfafa jiki in akwai, za ka ringa takawa, in kuma babu jiki yana mutuwa gaba ɗaya. Allah tsare ku. Sai ya ce fallazi yastati'u an yakuna al-mala fi yadihi la fi qalbihi faqad naja min fitnatil mal. Ku tsaya ku ji wannan magana, tana da ƙarfi ƙwarai. Yace duk bawan Allah da zai yi ƙoƙari a ce dukiyansa a hannunsa yake ba a cikin zuciyarsa ba, to ya kuɓita daga fitinan dukiya. An gane wannan? Domin in dukiyar a hannu za a iya ba da ita, amma in dukiyar a cikin zuci ba za a iya ba da ita ba. Domin ita din aka ce shaqiqun nafs, ko dukiya kamar suna uwa ɗaya uba ɗaya da rai. Yanzu za ka ga ɓacin ran ɗan adam in an taɓo. To saboda haka allati qala anha annabi sallallahu alaihi wasallam, dukiyar nan ita ce wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati bil mal. Annabi ya ce kowace al'umma akwai fitinan da Allah ke jarraba su da ita, ni ko fitinan al'umma ta an jarrabe su ne da kuɗi.
Duk wata magana da babu kuɗi za ka ji shiru, amma harka in akwai kuɗi za ka ga hankali na tashi, za ka ji murya na tashi. Don me? Kuɗi ya shiga. To saboda haka hattara kenan, domin an ce jarraba wanda Allah zai mana ta hanyar dukiya, kada a sababin dukiya ka bar addini. Fa minan nas man iftatana bil mali fitnatan azima. Yace akwai cikin mutane wanda ya fitinu da harkan dukiya fitina mai tsanani. Shine tunaninsa, shine maganansa, shine hangen nesan, shine juyawarsa. Hatta annahu asbaha abdan lidhalika almal, har sai da ya kai fagen ya zama bawan dukiya wa dirham da wa'annan dirhamomi din, wa dinar da dinarorin. Fan da baka alaihi qaul nabi sallallahu alaihi wasallama, sai maganan nan da annabi ya faɗa sai ta fassaro akan wannan mutumi wanda ya fitinu da dukiya, ya fitinu da dinari da azurfa. Wace magana annabi ya faɗa? Ta isa abdu dinar wa dirham. Annabi ya ce bawan dirhami da abin nan, bawan dinari da dirhami ya halaka, ma'ana bawan naira da sule da kwabo. Menene bautansa? Shine bautan kuɗi ya raba ka da addini. Ana aikin addini a wurare daban, kai kuma magana kuɗi, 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 ba rabon addini. Addini da ake so ka ba shi rabi, ka baiwa rayuwa rabi, ka ɗauki 100% ka baiwa layin dukiya gaba ɗaya. To wannan shine bala'i, Allah tsare mu. Falam ya'ud lahum hammun illa jam'u malin, ba su da wani tunani sai tara dukiya, dunan nazar, ba tare da yin nazarin min ayi tariqin yujma, daga kowace hanyar za su tara dukiya ba, domin in dukiya ya kazanta to sunanta shine yaki halal yaki haram. Duk ta inda dukiyar zai zo suna maraba da ita, ta shigo kawai. Wa fi ayi tariqin yunfi, kuma baya tunanin ta wace hanya zai ba da dukiyan. Saboda haka fataraka dinahu wa farraga li dunyahu, sai ya watsi da addininsa ya koma kacokam zuwa ga duniya gaba ɗaya. Saboda haka fafta da an zikirillah, ya nisanci inda ake wa'azi. Yanzu duk wa'azin nan da ake yi, wani shagalar duniya da neman duniya ya hana shi zuwa. Duk alheri nan da ake, ba wai baya da kuɗin da zai biya ba, a'a, ya tattare kayansa ne ya koma wa kuɗi gaba ɗaya. Tana gudu yana bi, tana gudu yana bi, sai ya makara kafin rana ta faɗi ya gangara. Wata raka salatu, da barin sallansa. Me barin sallah? Ba yi cikin natsuwa. Galibi yanzu zaka zo ka tara a bakin kasuwa mutum ya kama sallarsa a bakin shagonsa, yana sai da sallah, yana yin sallah, yana sai da kaya. Ko mutum ya zo, ina mai kayan nan? Nawa nawa? To ina sallah ana? Ko ina mai kaya kaya ko gani nan, gani nan, gani nan, gani nan, ma'ana ko? To ina tsoron Allah, ina tawaliyun Allah, ina ainihin kushu da ake buƙata a wajen mai sallah? Kuma ana tayawa nawa, kana ce haka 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 da yatsunka. Saboda haka wa ya san masa ko 2000 ko 200? Saboda haka ya bar ibada, wa shagala bil adana, sai ya shagaltu da abin da yake mafi kaskanci, an alladhi huwa khair, ya bar abin da yake shine mafi alheri, shine addinin Allah. A wani hadisi wanda ban sako shi a nan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusharul aghniya arba farqi yawm qiyama. Za a tara masu dukiya ran tashin alkiyama, za a kasa su kashi huɗu. Rajulun jama'a malan min halalin wa anfaqa fi halalin fa yuqalu qifi bihi, qifu bihi. Na farko su shine mutumin da ya tara dukiya ta hanyar halal, ya ci da su ta hanyar halal, sai a ce ku dakatar da shi, ku tsaya da shi a nan. Na biyu, rajulun jama'a malan halalan wa anfaqa fil haram, ya tara dukiya na halal amma a sha ya ce da shi ta hanyar haramun, sai a ce wannan layin wuta, kara sai a jira shi. Wancan ma abin da yasa aka ce a jira shi, zai amsa wasu tambayoyi ne kafin ya wuce. Na uku, rajul jama'a malamin harami wa anfaqa fi halalin, mutum da wanda tara dukiya ta haramun amma ya ciyar ta halal, shi ma sai a ce ba saurara, wuta, wuta, wuta. An gama da wancan, sai a dawo kan mai halalin wa anfaqa fi halalin, sai a ce qifuhu wasaluhu, ku sai da shi ku tambaye shi, la'allaka dayyata huquqallah bi sabi ghinaka, wataƙila ka tozartar da haƙƙin Allah dalilin arzikin da Allah baka. Hadisin ya nuna cewa mutumin zai ce la ya rabbi, ya Ubangiji na, ban yi ba, na tsaye da dukiya kamar yadda Allah ya ce. Sai a ce Wata la'allaka akarta man qaddamahu Allah wa qaddamta man akartahu Allah ma akarahu Allah. Wataƙila dalilin dukiyanka wanda Allah ya ɗaga shi, sai ka ce kai baka yadda ba, ka mai da shi baya. Don me? Wai saboda kai a dukiya. Ko kuma wanda Allah ya mai da shi baya, ka ce kai saboda dukiya dole shine a gaba. Wataƙila kaya haka, sai ya ce ya Allah, ban yi ba, na yi daidai kamar yadda Allah ya ce. Sai ya ce to wataƙila ka takaita a haƙƙin zakka. Sai ce ban yi ba, na bayar da zakka. Ana cikin wannan sai Allah ya jarabce da jam'in fakirai, sai su ce wannan ya Ubangiji Allah, ka wadata shi a tsakaninmu, ya takaita a haƙƙinmu. Sai ya ce to tsaya, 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 tsaya. Saboda haka za su zo su kewaye shi. In sun kewaye shi, sai a ce to shikenan, yanzu ku tsaya a bincika. In an bincika aka samu bayi da haƙƙi, sai a ce to ku tambaye shi ya kawo godiyar ni'iman tukun. Ina godiyar ni'iman da aka baka? Ina godiyan kaza da aka baka? Ina godiyan kaza? To wannan fa wanda ya tara a halal ya bayar ta halal, ya kake tsabari da sauran? Allah tsare mu. Saboda haka irin waɗannan mutane, wasu amala malahu fi saqdillah, ya yi aiki da dukiyansa wajen fusata Allah. Saboda haka fata isa wanta kaza, saboda haka sai ya halaka ya kuma faɗo taka taka. Wa bakila bima atahu Allah, yayi rowa da abin da Allah ya bashi, zanan anna zalika khairul lahu, wa yana zaton ya ki ba da taimako shine alheri a gare shi a tunaninsa. Walam yasma qawla Allah, bai ji maganan Allah subhanahu wa ta'ala inda Allah ke cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma baqilu bihi yawm al-qiyamah wala walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Bala ya ce ashe shi bai ji wannan magana da Allah ke cewa kada masu rowa da abin da Allah ya ba su na falalarsa su yi zaton alheri ne a gare su. Me yasa ne aka ce falala ne kam? Kamar da na faɗa ɗazu, abu ne wanda aka baka ba gumin goshinka, ba wayo, ba ƙarfi. Jama'a, a wajen tarin dukiya akwai ƙarfi da wayo? Wallahi wani za a gan shi zoge ne mai ƙarfi, in yadda ci katangan nan sai ta watsa, amma bai da ko ani. Ko wani kuma za a gan shi da ƙyar yake tafiya ma, kamar ɗan mutum ɗan abin nan yana tafiya, amma kuɗin ma yawan su ya kai ba zai iya sanin ma abin da Allah ya bashi ba. Ko ba haka ba ne? Ya Allah ne ya bayar. Shi za a ga mutum da iyali da mata da yara wajen 40 da shauransu, sai ka tarar da zoge gaba ɗaya baya ci da kowa, yana kwance yana jiran suɗi a ci a bashi. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Ashe kun ga wannan abun falala ne na Allah. Idan ko Allah ya baka falala, me naka a ce ka ba da wani abu a ciki ba duka ba, ka ce kai ba za ka bayar ba? To kaga akwai magana a nan. Allah ya ce to za a naɗe musu wuya da rowan da suka yi da shirin kiyama. Allah ya ce saboda kaka ji tsoro, ya nuna cewa gadon samai da kasai ga baki din Allah ne, domin kullu shay'un halikun illa wajha. Ko komai zai halaka a doron ƙasa sai dan Allah, abin da Allah iya yarda da shi, bi ma'ana dukiya za ta koma zuwa ga mai shi. Me yasa na faɗi haka? Duk za a koma zuwa ga Allah da dinari duniya ga baki ɗaya ya zamanto gaba ɗaya ba mai su sai Allah. Ashe amana aka ba mu mu riƙe kafin lokaci yayi. Ubangiji Allah masani ne game da abubuwan da muke aikatawa. Wa minan nas, amma ɗaya ɓangaren kuma akwai cikin mutane man alima annal mal allazi bayna yadayhi inna ma huwa amanatun wa annahu mustakhlifun fihi. Akwai cikin mutanen ƙwarai, mutanen alheri, wanda ya san wannan dukiya fa ta Allah ne ya sa a hannuna, nake wakiltan Allah a dukiyar nan. Akwai bayan Allah na ƙwarai masu wannan hali. Saboda haka tasdiqan liqaulihi subhanahu wa ta'ala, domin gaskata maganar Allah, shi ya yadda ya gaskata maganar Allah inda Allah ke cewa aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Ya yadda da wannan magana. Me Allah yake faɗa a nan? Yana ce ya ku bayina, number one, ku yi imani da Allah, shine tauhidi. Domin duk wani aikin da kai in ba tauhidi wargajejjen aiki ne. Saboda haka aka ce ku yi imani da Allah da manzonsa. Aiki na biyun kuma ba wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fi, ku ciyar da dukiyar da Allah ya sanya ku wakilai a ciki. Fallazina amanu minkum, wanda suka yi imani da Allah da manzo cikin ku, wa anfaqu, suka amsa kiran Allah, suka taimaka da dukiyarsu, lahum ajrun kabir, suna da lada mai ɗimbin yawa inji Allah, wanda ƙarshe sa shine gidan aljanna. Kun ga nan Wa'ancan sun jefa sun cafe saboda sun yadda dukiyar ta Allah ne, ba kamar irin ta Ƙaruna wanda ke cewa inna ma utitu ala ilmin indi. Wai shi da aka zo ana cewa ka ji tsoron Allah cikin dukiyar da Allah ya baka, saboda haka kada ka yi barna, kar ka goyi bayan barna. Sai ce kai, kar ku gaya min abin da na sani, ni fa an bani ne a bisa kwarewa ta da sani na, Allah ya san ni kwararren injiniya ne, saboda haka ba wai aikin banza ne ba. Saboda haka falima annahu ibtalahu, shi wannan bawa na ƙwarai sai ya gano cewa Allah ne ya jarabce shi, imtihanahu fi, ya jarraba shi da dukiya, fattaqalla, ya ji tsoron Allah fi ma bayna yadayhi, cikin abin da ke gaba gare shi, wa hafaza ala tawazunihi ma baina malihi wa dini, ya kiyaye wato awun da ke tsakaninsa da dukiyansa. Idan aka ce au da ke tsakaninka da dukiyanka, shine za a sa dukiya a ma'auni ɗaya, a sa addininka a mazauni ɗaya. Duk wanda yake auna addininsa da dukiyansa to ya tsira, don ba zai yadda ya rinjayar da dukiyan akan addininsa ba. Duk abin da ake buƙata ya yi da dukiyar zai yi gwargwadon iyawa. Saboda haka fa'addal huquqa al-matluba a nan, shi yasa za ga ya ba da haƙƙin da ake nema, wa qama bil wajibat al mafruda, sannan zai tsayo akan ba da wajibai da aka faralta masa. Wa barakallahu subhanahu wa ta'ala lahu, a nan sai Allah ya mishi albarka fi mali, a cikin dukiyansa, wa fi duniya, a nan duniya, wa da'afa lahu ajrahu, sannan kuma ya rirribanya masa lada fil akhirah, gobe kiyama. Wa saddaqa fi qawli Allah subhanahu wa ta'ala, ai mana maganar Allah madaukin sarki, ya gaskata maganar Allah madaukin sarki inda Allah ke cewa man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana wa yudha'ifu lahu fa yudha'ifahu lahu wa lahu ad'afan kathira. Wane ne zai biyo Allah rance rance mai kyau, sannan Allah ya zo mai da maka sai mai da shi riɓi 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 masu yawa? Ka ba da ƙwaya ɗaya a baka 10, daga 10 a baka 70, daga 70 a baka 700, daga 700 kuma gwargwadon imaninka da ikhlasinka. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Allah shine mai damƙewa duk neman ka, komi zafin neman ka, in Allah bai bayar ba wallahi haka zaka fita, haka zaka dawo. Sannan kuma in Allah ya bayar ko tuntube kai sai ga kaman ga suna suna tahowa kawai. To Allah ya bayar kenan. To saboda haka in ka gane wannan ka huta. To a nan a gaba sai ta al-infaqu min ma'ayiril iman, bayar da sadaka fi sabilillahi daga cikin sikeli ne na auna imanin mutum. Wato ma'ana ta nan ne za a gane mai imani, ta nan ne za a gane mara imani. A gafarce ni na sha ruwa. Sai ce innal infaqa fi sabilillah subhanahu wa ta'ala huwa ahadu ahammul umur allati yuqasu biha al-abdu min nahiyati sidqihi ma Allah ta'ala. Ba da taimako fi sabilillah yana iya zama wasu sikeli na auna imanin bawa, yadda za a ce ya yarda da Allah ne ko bai yarda da Allah ba, domin wani ya fi yarda da kuɗin akan Allah. To in aka auna ya gano cewa ya fi karkata zuwa ga dukiya, in yana rabo maza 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 sai ya dawo ya zo ya gyara aikinsa. Kama kala sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce wa sadaqatu burhan, sadaka dalili ne, hujja ne. Khasatan anna kathiran minan nasi yad'una al-iman wal ibada wa yadharuna al-abwab al-khair musada fi wujuhihim. Saboda haka ya ce zaka tarar da mutane suna da'awar imani da ibada, ka imani kamar Allah sarki ko imani, ibada kuma da yake ba za a tambaye shi kawo ba, yayi ta sallah, yayi ta sallah, yayi ta sallah. Ina ne za a sha bamban da shi an ce kawo? To nan kuma dukkan bala'i ya zo masa. To saboda haka yana dakatar da mutum yana da awan ni mai imani ne, ni mai ibada ne, amma in an zo ta gefen alheri gaggam ba zai bayar ba, ko ma in bai bayar ba bai damu da cewa bai bayar din ba. To kaga nan ana iya gano dawar imani, dawar ibada, wato magana ce kawai ta baki. Tun da dai ba za ka hada da dukiya don ka taimakawa daga addinin Allah ba. Wallahu subhanahu wa ta'ala amarna an nujahida bi amwalina kama amarna an nujahida bi anfusina. Yace Allah ya mana umarnin mu yi jihadi da dukiyarmu kamar yadda ya ce mu yi da zukatanmu da rayukanmu. Bal jaa al-amr bil infaq bi hadha bil infaq jihadan lin nafsi qabla jihadin bin nafsi. Na farkon nan jihadin bil mali ne qabla jihadin bin nafsi. Saboda haka sai a gyara gurin.
Yace ai umurni ma ya zo daga wajen Allah cewa mu fara jihadi da dukiyanmu kafin mu yi da ranmu. Me yasa ya faɗi haka? Yace lima fi zalika min tahiyyatil lin nafs. Yace domin wanda ya fara ba da dukiyarsa don ya taimaki addinin Allah, to zai shirya ba da ransa ba. An gane wannan magana? Amma wanda ba zai iya ba da dukiyarsa ba, yana nuna maka to ba zai iya ba da ransa fi sabilillahi ba. Amma wanda ya yadda ya ba da dukiya don ɗaga addinin Allah, in aka nemi ransa ma zai bayar. Amma wanda ya ki ba da dukiya don taimakon addinin Allah, to kaka tambaye shi magana ransa kuma. Shi yasa munafukai ba za su iya zuwa jihadi ba, ba za su iya zuwa ɗaukar kalmar Allah ba. Su munafukai a fagen ba da taimakon addini ba sa bayarwa. Saboda haka shi yasa suna jin tsoro su je wajen yaƙi, ba za su iya ba da rayukansu don su ɗaga addinin Allah ba. To saboda haka subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku masu imani, ko nuna muku wata kasuwanci wacce za ta tsere da ku daga azaba mai raɗaɗi? Sai ce tu'minuna billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzonsa, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi a tafarkin Allah. Sai aka ce da me? Bi amwalikum. Ku ba da dukiya don daga addinin Allah, sannan kuma ku ba da rayukanku. Kenan a nan da aka fara kawo dukiya, in baka iya ba da dukiyan ba, to a ranar yaƙi ba za ka iya ba, don dukiya bai kai rai ba ko? To amma in ka fara ba da dukiya, to rai wani abu ne mai sauƙi ka ba da shi don a ɗaukar da addinin Allah. Saboda haka zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wancan shine mafi alheri a gare ku in kun kasance masu imani. Saboda haka Mus'ab dan Umair yana cikin sabon manzon Allah ‘yan gata a Makka. Jatumarsa tana da dukiya wanda hake buga misali da irin ƙarfin dukiyarta, amma saboda ya musulunta aka ƙwace jarin hannunsa, aka duk wani riga mai kyau da yake sa aka cire gaba ɗaya. Ya dawo yana tafiya cikin tsumma da ragga, har ma ya zamanto shine farkon wakilin waje wanda annabi ya tura ya ce je ka Madina ka je karantar da su. Mus'ab ya yadda ya yi watsi da harkan dukiya ya koma Madina. Shine a shekaran da aka zo aka yi ainihin wato ainihin mubaya wadda aka yi na al'aqaba ɗin nan, ya yi wa'azi ya samu gida 70 su musulunta. Saboda haka ya yadda da cewa dukiya ba komai ba ne, amma addini shine komai a wajen Allah. Shi yasa a ranar da aka zo yaƙin Uhud, da yaƙin musulmi ya karye, shi yake riƙe da tutar musulmi, ga shi ga annabi. Sai wani kafiri yana ce aina Muhammadu aqtuluhu bi sayfi, ina Muhammad? Mus'ab yana riƙe da tuta, sai Mus'ab ya kan wannan kafiri, sai annabi ya jawo shi ba, ya ce ya kai Mus'ab, ya fi ƙarfin ka wannan. Ya ce to ya Rasulullah, ya fi ƙarfi na, kai yake nema, idan ban je na tare shi ba zai yiwo kanka. Annabi sai lokacin da Mus'ab ya je ya yada tutan, ya je ya rumfi wancan, wancan kuma bai wata wata ba wajen fille shi ciki biyu. A wurin Mus'ab ya faɗi ya rasu, yana ya ba da ran tun da dama ya riga ba da dukiyar. Saboda haka ya yadda ran tafi dukiyar nasa. To sai mai wato mai kakkarban imani wanda ya da Allah shine zai yarda da sakamakon da yake wajen Allah. Al-infaqu fi sabilillahi inma'un wa ibqa'u Allah. Jama'a, da mun gane irin fa'idan da ke cikin ba da taimako fi sabilillahi, wallahi ba za a roki mutum taimako ya hana ba. Domin ba da taimakon shine dalilin da dukiyar naka zai haɓaka ya girma, shine zai wanzar maka da dukiyan, ba za ka zama tsohon mai kuɗi ba. Mai tsohon mai kuɗi, kuɗin ya ƙare, a zo ana ce tsohon mai kuɗi, a ji tausayinsa. To in kana taimakawa addini, wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda taimakon da kika yi wa addinin Allah. To shi yasa sai ce taimako a tafarkin Allah yana dawwamar da dukiya, yana girmar da dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin hadisul qudusi yana cewa ya Ibnu Adam anfiq unfiq alayka. Yace ya kai dan adam, ka ciyar da dukiyar da na baka, ni kuma zan ciyar da kai. Shine malamai suke cewa dukiyar da yake hannunka in ka ba da shi, to sai na al'arshin Allah ya ɗinko kuma sai dawo gurbi. Kuma in ya zo dawowa da riɓi-riɓi da albarka zai zo maka fiye da wancan wanda ka bayar. Saboda haka fallahu ala man zada malahu wa barakahu bil infaqi fi sabilillah wa intazar jazaahu min Allah fi dunya wal akhirah.
Allah ya lamunce ma wanda ya ba su dukiyarsa kamar ya ƙara dukiyar ne, wanda ya ba su dukiyarsa kamar ya wa dukiyar albarka ne, ya zauna ya jira sakamakon tun daga duniya. Mutaqinan bi qaulillah subhanahu wa ta'ala, yana mai tabbatar da maganan Allah cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Ba wani abin da za ku ciyar face Allah ya mai da gurbin sa, kuma shine mafi alheri masu azurtawa. Wallahi ka je ka gwada ka gani, abin da ka bayar Allah zai maido maka har ma ya ƙara maka. So da yawa mutanen ƙwarai suna gwadawa suna gani, zaka ba da abu yanzu kafin ka fita can sai Allah ya kawo ma shi, sai ya maido ma gurbi. In ka ƙi bayarwa sai a barka da wannan, kana cirewa kana cirewa har ya ƙare. In ko ya ƙare ka so mu tunanin kana waje waje, kai baka ba da shi ta hanyar Allah ba, kuma kai gashi sun ƙare. Dama kuma abin da yasa baka bayar ba tsoron kan su ƙare, baka tsira daga abin da kake gudu ba. Saboda haka in ka dubi rayuwan wasu manya-manyan shugabanni na wannan ƙungiya irin su Alhaji Bukar NTC, Allah shi ƙasar rahama, mutum ne wanda duk yadda ka je gidansa to sai ka samu abin da ka zo da shi. Bawan Allah nan bai bar duniya ba sai a cikin rufin asirinsa. Saboda haka lokacin da ya fahimci addini ya bar sallah kofan mai martaba Sarkin Bauchi ya koma masallacin mu na Gwallaga, wallahi da fakirai da miskinai sai da suka gane Bukar baya zuwa nan. Suka ce Alhaji Bukar baya zuwa nan, baya zuwa nan. Saboda mai sun gane gurbin sa irin taimaka da yake wa addinin Allah. Saboda haka muna masa addu'a Allah ji ƙasar rahama da shauran ƴan uwa da suke fafatawa a wannan hanya. Saboda haka wasu daga Allah subhanahu wa ta'ala iz qala, Allah madaukin sarki ya gaskata lokacin da yake cewa wa qardullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa azama ajra. Allah ya ce ku baiwa Allah rance, rance wanda yake mai kyau, abin da kuka gabatar na alheri za ku same shi a wajen Allah, shine mafi alheri, shine mafi girma a wajen Allah. Saboda haka kenan ashe ana cewa da taronka da sisinka, idan aka yi maganar taimako fi sabilillah, wani sai ya ɗauka sai ya rinka cewa su Alhaji wani kenan. Ha, to kai din ba a neman taimako a gurinka? Ai fakirin da kaga yana da naira aka nemi 50 a ciki bai bayar ba, ko ya zan miliyoniya bai zai bayar ba. Ina tabbatar muku da wannan. Saboda haka galibi dama mutanen da suke ta roƙon Allah ya ba su, Allah ya ba su za su yi, in an ba su kuma sai ka tara sun faɗi. Saboda haka wannan magana da ake yi da kai mai taro da mai sisi da mai miliyan, wallahi duk maganar da mu ake gaba ɗaya. A wanda ake raba tsagin dabino a ci rabi a ba da rabi, kai ka samu abin da ya kasa wannan? Za a zo a nemi taimako fi sabilillahi da dubu aljihunka, mai hula ya je ya sawu biyu ya sawu biyu, kana kirbis ba zai bayar ba, amma tana na aljihunsa. To wannan kana zaman ko miliyan ɗin ya samu ba fa zai bayar ba. Amma wanda kaga a cikin dubun nan ya kukuta ya kukuta ya kukuta ya ciro ya ce ga 100, to kaga wannan in ya samu dubu, in ya samu miliyan zai ba da 100,000. To saboda kar wani ya rinka fasarawa kan wani, da kai ake yi, da kai ake yi, ba wai da kowa ba, da ni ake yi, da kai ake, da ke ake yi. Saboda haka wa yaqulu nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa ma min yawmin yuzwihu fihi ibad illa malakani yanzilani fa yaqulu ahaduhuma allahumma adi mumsikan khalafan wa yaqulu al-akharu allahumma adi mumsikan talafan. Annabi ya ce babu ranan da Allah zai wayi gari face mala'iku sun sauko daga sama. Yau ɗin nan ma sun sauko da safe, da safiya yau ɗin nan mala'ikun nan biyu sun sauko. Me mala'ikun nan suke faɗa? Dama an turo su ne, wannan kuma shine ibadarsu in sun gama. Addu'a aka turo su da shi. Ɗaya daga ciki yana ce ya Ubangijinmu Allah, wanda ya ɗauki dukiya ya bayar don addininka, ya Allah ka rirriɓanya masa, ka maida masa gurbi. Shi ya gama nasa. Ɗayan kuma zai ce ya Ubangiji Allah, wanda Allah ya bashi ya damƙe ya hana, Allah ka tallafa da dukiyar, Allah ka halakar da dukiyar nasa. Wannan addu'a yau ɗin nan ma an yi. Saboda haka kenan ashe in Allah ya baka, to addu'ar mala'iku ma kaɗai ya ishe ka in zaka bayar. Wa talafu nau'ani, ya ce halakar dukiyan kuma nau'i biyu ne. Akwai talafun hasiyun wa talafun ma'anawi. Akwai halakar dukiya wanda yake na jiki da jiki, akwai kuma ta ma'ana. A talafun hasi, halakan dukiya ta wanda zaka iya ji ka gani, Shine an yusrifa al-mal nafsuhu bi an yatiyahu afatun tuharriquhu aw yusriqu aw ma ashba zalika. Yace na farko shine dukiyan kana ji kana gani wani bala'i ya zo masa daga wajen Allah, ko ya lalace ko ya ƙone ko ya halaka gaba ɗaya. To kaga wannan talafin ne hasiyun, kana ji kana gani kuɗin ya halaka gabaki ɗaya. Akwai wani bawan Allah wanda ya daɗe yana tara dukiya, sai wata rana ya ɗebi dukiyar zai tafi ƙasar Jos, zai je ya yi ciniki, zai sayo mota. Kullum aka zo neman taimako, bawan Allah nan maganarsa ɗaya ne, babu, ba kuɗi, kuɗi ina kuɗi ake samu su da wahala. Wallahi tallahi sai mutumin nan ya ɗebi dukiya a buhu, ba mu tashi jin labarinsa ba sai da ya zo ya shimfida ɗan taburma a ƙofar gida ana gaishe shi, a nan muka ji labari. Da ya dawo sai da ce kuɗi, kuɗi, kuɗi a buhu, kuɗi, kuɗi. Kakare na zo ce masa, bawan Allah bai faru? Ce kuɗi, kuɗi a buhu, kuɗi a buhu. Ya san matsala. Da ko ba mu tsammani yana ₦1,000 nasa ba. To kaji matsala da inda Allah ke jarraba mutane hasiyun. Sa'annan na biyu a talaful ma'anawi, an yi za albarkatahu bi haizu la yastafidu al-insan minhu fi hayati. Shine Allah sai ya cire albarkan dukiyan, shine a rayuwarka ba za ka fa'idantu da dukiyar ba. Saboda haka ga dukiya a hannunka, amma ba za ka iya cin dukiyan ba, ba za ka yi wani abun da za ka amfani kanka ba, sai ka zamanto bawan dukiyan kawai. To kaga wannan ita ma ai bala'i ne. Ma anfaqahu abdun huwa maluhu albaqi. Na gaba kenan. Yace jama'a kusa, wallahi dukiyar da ka bayar ɗin nan shine naka, amma sauran nan na magada ne. Ga dalili, ya ce fa man yafsul bi shay'in min al-infaq fa inna ma yadhhabu al-khayru an nafsihi. Mala ya ce wanda duk ya takaita ba da taimako fi sabilillah, wallahi yana hana wa kansa alheri ne kawai. Kama fi qauli nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi yake cewa ayyukum malu warisi ahabbu ilayhi min mali. Annabi ya ce to jama'a, waye dukiyar magadansa su ne mafi ƙauna a gare shi daga dukiyar tasa ta kansa? Qalu ya rasulullah, ma minna ahadun illa ma lahu ahabbu ilayhi min mali warisi. Sai ce ai babu ne a cikin mu ya manzo Allah fa ta dukiyarsa shine mafi ƙauna daga dukiyan wato magadansa. Saboda haka da suka faɗi wannan sai ce fa inna ma lahu ma qaddama. Yace to ai dukiyanka shine abin da ka gabatar, wa mal warithihi ma aqara, dukiyan magajinsa kuma shine wanda ya riƙe ya hana. Saboda haka qala fadilatu Shaykh Usaimin rahimahullah, wani babban malami Usaimin yana cewa hadhihi hikmatun azima mimman utiya jawami'ul kal. Ita wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hikima ce babba ga wanda Allah ya bai shi kalmomi takaitattu masu ɗaukan ma'ana da yawa. Saboda haka yake faɗan wannan, yake fa malakal ladhi taqaddamahu lillah azza wa jalla. Sannan kuma amma maka yawmal kiyama, dukiyanka shine wanda ka gabatar da shi don Allah madaukakin sarki ranar tashin alkiyama. Wa mal warisu ma yabqi ba'daka min malika, dukiyan magadanka kuma a cikin abin da ka tafi ka bari to na magadanka ne, wanda ka bayar da wanda ka ci da wanda ka yi amfani da shi shine naka, amma sauran abin da ka bari za a yi bushasha a cikinsa. An ce wata rana Aisha, annabi ya yanka akuya. Da ya yanka akuya, ita Aisha, kun san matan sahabbai su ma kaman sahabban ne wajen ƙarfin zuciya da kyauta, musamman Aisha. Da ita ce aka samu ta tsaga dabino ta ba da rabi, ta ba da rabi sadaka. To wannan akuya da ta yanka, sai annabi ya tambaye ta yake cewa ya Aisha, me ya sha'anin akuyan nan da kika yanka? Sai ta ce masa ayya manzo Allah, duk akuya kan ta tafi ba labari, sai ka faɗa kawai da kwabrin akuya. Sai annabi ce a'a, kakki ce ya tafi, ai abin da ya saura shine ainihin wato dukkan akuyan shine wanda ya saura, amma wanda ya tafi shine kafaɗar da kwabri. Ma'ana wanda aka cin shine wanda wato wanda yake ya saura, amma shauran Ubangiji Allah yana riƙe da shi zai ba da ladansa. Amma wanda aka cin nan shine wanda ya saura, sauran kuma suna nan a wajen Allah subhanahu wataala. To saboda haka muke ƙara kira ga mai nuna min lokaci yana wato hararo ni, sannan kuma ga muhimman abubuwa da muke ƙoƙari mu faɗa don jawo hankalin mutane a wajen ba da taimako fi sabilillah.
To nukuta ta ƙarshe na ƙarshe dai shine infaqu yadfa'ul bala, bayar da taimako fi sabil na tunkuɗe bala'i, yana kare dukiya daga bala'i, yana kare iyali daga bala'i. Fa yadfa'u Allahu azza wa jalla bil infaqi ala al-abd al bala, kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Ba da taimako fi sabilillah yana tunkuɗe wa bawa bala'i cikin dukiyansa, kamar yadda annabi ya ce sana'iul ma'ruf taqi masari'u su. Aiki na alheri tana kare faruwar mummunan al'amari ga mutum. Saboda haka idan wani abu zai faru da kai babba, sai sadakan da ka bayar sai je su ta bugawa da shi, su ta bugawa, dan abin da zai same ka kamar dan burbudin ƙasa ne, ba za ka ji shi ba. Wannan na kaddaran Allah ne, amma sadakan da ka ba din ya je suna faɗa da wannan bala'i, yana ƙoƙarin kare mashi. Sahabbai fa wallahi kan nemi taimako fi sabilillahi, mutum ya shiga gida babu, ya fito waje ba, sai tun tsaye da kuka. Amma yanzu abin da zai dame ka da mutane, za a nemi taimako a wajen mutane ba su bayar ba, amma ko a jikinsu ba za ka ji sun damu ba. Amma sahabbai wallahi saboda sanin martaban taimakawa addini, in an rasa abin da za su bayar, gashi dai ba su suka hana kansu ba, wallahi sai sun bungire da kuka, hazanan Allah ya jidu ma yunfiquna fi sabilillah, saboda bakin ciki. To ka auna imaninka, in dai za a zo a ce fi sabilillah a gabanka, sannan kuma baka bayar ba, baka damu ba, to wallahi akwai matsala cikin imaninka. Ya kamata ka auna wannan. Dole ne Abdullahi dan Abbas ya ce kalmomin nan guda uku, da fi da sabil da Allah, ya ce duk wanda aka wuce a gabansa da waɗannan kalmomi bai yi wani abu ba, ana jin tsoron imaninsa. A zo a ce maka fi sabilillah a wuce a gabanka, kana da iko zaka iya yi, to wallahi tallahi ya ce akwai abun dubawa, ya ce ina jin tsoron wannan kalma. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa wa al ma'ruf fi dunya hum al ma'ruf fil akhirah. Yace kai ku tsaya, mutanen alheri na duniya a lahira ma su ne mutanen alheri. Saboda haka kenan ashe rowa bala'i, abin da mutum zai iya ya kasa. A zo a ce ana ƙoƙarin za a gina makaranta, masallaci, za a zo a taimaka, a zo a yi karatu, a yi semina, mutum yana da abin da zai ɗauki nauyin mutum 10, to shi kansa ma ba zai zo bare wani. Ina ranar dukiya a wajensa, abin da ake cewa in ka bar za a ninninka, a ninninka, a ninninka. To kai muna ƙara gode wa Allah. Jagoranmu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani a Jingir, kowa ya san irin guduma wanda yake wajen taimakawa addini, haka ne ko ba haka ba? Yana ba da taimako. To shi ma jagoranmu na jiha kun san irin guduma wanda yake taimakawa wajen ba da taimako fi sabilillah, da dukiya, da ilimi, da karatu, da wanda ka sani da wanda ba sani ba. Duka shugabanninmu na muka so mu ƙirga muku, wane yana kaza, wane yana kaza, iya ƙoƙarin kowa yana yi. Da Malam Aliyu Bara wanda ya dawo daga Maka kwanan nan, da national director wanda aikin ƙungiya ne ziryan A to Z. Na sha in je in gafa kire da masu neman albarka a ƙofar gidan suna tare. Wani lokaci ce ku tafi yau kan bani da shi. Idan ba a bayarwa ba za a je ba. To manya-manyan masu arzikinmu da suke wannan aiki muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu albarka. Su Alhaji Musa GGA and A, ina dattijo Alhaji Isiya Gaya, Allah ya ƙara masa albarka. Duk wanda ya je gidan bawan Allah da ya san namiji ne kuma bayi da karaya a harkar duniya, Allah ya ƙara masa albarka. Ina abokanan su Alhaji Ismaila Abuya da shauransu da Jarman Fantami, maza a tsaye aka ganka, maza a tsaye ganka. Saboda haka in kaje anguwar Jarma da fakirai da miskinai, wallahi abul fuqara. Saboda haka yana iya ƙoƙari don taimakawa addinin Allah. To jama'a, na ba da wannan a misalai ne, kowa ya nasa, kowa ya nasa. Tuni na san ma daga cikin wanda suke wannan ƙoƙari akwai shugabannin Gombe ta Kudu, ba don sulkina ne shi ba, yana da wannan ƙoƙari, yana ko baya jama'a? To da na arewan ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mala Allah ya saka da alkhairi.
Dama a gabatarwa an ce insha Allah tabaraka wa ta'ala akwai alkhairai da malam ya ainihin tattaro mana, wanda kuma da ikon Allah malam ya zazzage mana waɗannan alkhairai, sai kuma ainihin ci gaba da aiki da su. Allah samu yi aiki da su. So a gurguje, ganin lokaci ya fara ainihin tafiya, kamar yadda aka ainihin sani, idan aka gabatar da makala kamar haka, to insha Allah tabaraka wa ta'ala akwai waɗanda suke bukatan za su yi taliki a kai, shi ma kuma wani alkhairi ne sosai, wanda yanzu insha Allah muna da wasu 'yan uwa wanda za mu fara kirayansu ɗaiɗai kanan shi uban gayya ya zo daga ainihin ƙarshe, wanda zai zama talikinsa shine na rufe ainihin taliki a wannan ainihin yammaci. Na farko akwai Ustaz Babangida Abdullahi, wanda insha Allah shi ma zai zo ya yi faɗi wani abu game da wannan makala da ya ji a wajen malam, alkhairai da zai ainihin ƙara a kai. Akramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana cikin yi wanda yake ce mun, to daman abun ya dace da malam sosai aka bashi wannan madda. Ji to dama yawancin an zauna an yi shawari sai Allah ya ba mutane dace. Daga duk wanda aka bashi kamar daman shi yafi dacewa da ita. Allah ya saka masa da alkhairi. Malam ya yi amfani da ayoyi sosai. An gaya mana allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Kaga wanda suke ciyar da dukiyansu da rana da daddare, a bayyane a ɓoye. Wannan kaga tamkar irin ayyukan da muke yi ne. Muna neman taimako daman da safe, mu muna yi da dare, muna yi a ɓoyen, ana iya yin kuma lancin a fili. Wannan duk wanda yake da ja a kayi aya ne sai da ta ɓangaro duka ɓangarori guda hudun nan, ko a ɓoye ko a bayyane, ko da safe ko da marece. Sannan shi rizku, duk ayoyin Alkur'ani sukan yawan cewa mutum in zai ciyar, wa anfiqu mimma razaqnakum. To rizku, ayoyin da suka kira ma
Waɗanda suke dogara da ƙasashen Larabawa su ba su kuɗi don su yi aikin addini, yau gari ya waye musu, baya da za su taimaki addinin. To gaskiya, yadda muka saba da neman taimako, bari ɗauki misalin wannan samina. Na tabbata wannan samina, idan da za a ce jama'a a samina ko a taro a Izala a jihar Gombe, idan an taho, an taho, an taho, ai an san number 1, an san number 2, an san number 3. Ya kuka mun shiru? Ko ba daɗi ta malam, ko ba daɗi ku riƙa amsawa. A ƙasa an san akan taimakon musulunci jihohi number 1. Wato A, akwai A, akwai B, akwai C, wataƙila ma akwai Z. To mu a jihar nan, idan mun zo ƙananan hukumomi, ba san A da B da C da D da sauransu ba? An sani? To gaskiya wannan takarda Allah ya sa ta yi sanadin kowa ya riƙe matsayinsa. A game B yana ƙoƙarin komawa D, to bai yi ba. Yanzu misali wannan samina, ai kuɗi aka nema a gun bayin Allah, aka bibiya, aka bibiya, aka bibiya. To idan an zo la'alla gobe, idan an faɗi result na adadin attendance na kowace ƙaramar hukuma, sai kun tuna takardar nan. Kuma kun san dai ai jihar mu ɗaya ce ko? Yanayin jihar ɗaya ne. To za ka samu wasu suna komawa baya-baya. Allah raba mu da baya-baya. Akwai masallacin da in an raba neman taimako, idan liman ya tashi, ba kamar yadda shi coordinator ya yi bayani, Allah ya saka da alkhairi, masallacin da yake limanci ba a taɓa ƙwauron kwabo ba, ba a taɓa giɓin kwabo ba. To wannan ya nuna an kai rayayye a wurin rayayyu. To akasin haka kuma akasi ne, ko sai na faɗa? Idan aka kai rayayye cikin rayayyu, zai ƙara raya su. Ko ka san cewa akwai masallacin Izala da ba a neman taimako? A? Akwai. Eh? To don Allah shugabannin ƙananan hukumomi, a yanzu dai ina kyautata zaton dukkan ƙananan hukumomin na akwai shugabanninsu a nan yau. To don Allah kowane shugaban ƙaramar hukuma ya je ya ƙara zuba ido a ƙananan, wato yankunan da yake da rassa na wannan ƙungiya, wurin waɗanda suke kawo cikas ko suke zagon ƙasa ga neman taimako. Abin da Shatima ya ce idan an ce neman taimako ba fa da su Alhaji wane kawai ake ba, amma su Alhaji wanan tsakani da Allah su ne akan gaba, don su ne Allah ya ba su da yawa, amma har da kai a ciki. Ya ce idan kana da 1,000 aka nemi taimako ka kasa ba da 100 ko 50, to in ka samu miliyan ma ba za ka bayar ba. Saboda haka idan sana'a kake yi, gwargwadon samunka. Idan kasuwa kake yi, gwargwadon samunka. Idan aiki kake yi, gwargwadon samunka. Ba wanda ya kasa cefane, kowa yana cefane, ko da bashi, ko da mace yau kuɗi ya ƙare, a huta, a yi hutun cin tuwo. Amma ya kamata yadda muke bashi muke ciyar da iyalanmu, wallahi idan neman taimako ya taho, mu yi bashi gwargwadon ƙarfinmu mu bayar. Abin da ya kamata kenan. Allah saka da alkhairi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Suna nan mataki-mataki. Abubakar ya ɗauko dukiyar gaba ɗaya ya bayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yarda. Umar ya kawo rabi, an yadda an karɓa. Amma kun san akwai wanda ya ce zai ba da sulusani, aka ce a'a. Da farko aka ce duka, aka ce a'a. Sa'ad ibn Abi Waqqas aka ce masa ba za ka ba da duka ba, ba za ka ba da sulusani ba, ba za ka ba da rabi ba, amma as-sulusu as-sulusu kathir. Kaga ashe 1/3 ma shi nan aka tsaye da shi. Kaga kenan mataki mataki ne. To a cikin sauran al'umma ayyuwan nasu ma kowa da matakinsa. Saboda haka muna fata yadda muke ayyukan nan ya zama musabaka. Allah jikan Sheikh Mika'ilu, Allah kai rahama kabarinsa. Na faɗi haka saboda mun yi zama da shi na alheri na gasa a kawo taimako irin wacce ake so. Idan na kawo taimako daga Gombe ta Kudu, to idan Malam Mika'ilu bai kai wannan kuɗin ba, wallahi idan muka je haya Islam sai ce malam kayi alheri amma kuma ni ban ji daɗi ba, don nawa bai kai naka ba. Kaga yana damuwa da abin, kuma da gaske yake yi. Saboda haka don Allah, wanda duk yake da matsayi namba nawa kake, idan ka yadda ta subuce to ka kaddara cewa imani ne yake raguwa. Jama'a haka ne ko ba haka bane? Idan imani na karuwa, gudunmuwa za ta karu. Amma idan gudunmuwa tana raguwa, to alama ce ta raguwar imani. Kuma muna fata Allah taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Taimakon nan kamar yadda ake taimakon addini, kuma akwai buƙatar a riƙe taimakon marasa wadata. Wallahi wani ba shi da cin yau, ba shi da na gobe, kuma ga iyali, kuma ba malalaci ba ne, Allah ne bai ba shi ba. Wani zai nemi aikin ƙarfi ya rasa. To a riƙa lura da irin waɗannan marayu, mata gwagware. Wallahi a yanzu ya kai ga mace sai ta bi gida ta je dab da magariba, duk da kunya da suke da ita, sai mata ta daidaici dab da magariba sai ta je bakunta. Dab da magariba ana fidda tuwo daga tukunya, a zuba mata ta ci, sannan a bata a kwano ta tafi da shi, duk da kunya da take da ita. To kaga a irin wannan lokaci lada ya fi yawa, ya fi nauyi a mizani. Allah taimake mu, Allah ya ƙarawa musulunci ɗaukaka, Allah ya saka da alkhairi Shatima wannan takarda, Allah ya sa mu yi aiki da ita, kuma a je a ƙarasa karantawa. Don Allah wanda ya samu matsala a cikin wani karatun da bai gane ba, ga Shatima nan, ko ta hanyar waya a buga ba ma. Wato mu lura da yadda sahabbai suke neman ilimi. Idan mutum bai ba gane kalma ɗaya ba, zai niki gari ya yi tafiya ta mil 100 nawa ya je ya nemo ilimin wannan kalmar. Amma mu Allah ya sauƙaƙe mana da hanyar waya, saboda haka duk wanda bai gane wani abu ba ya buga waya ya tambaya. Allah taimake mu. Limamai kuna da aiki, ya kamata a riƙa bayani irin wannan a wurin neman taimako. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, kafin sakatare ya zo shi akwai sanarwa guda. Idan aka duba invitation ɗin za a ga fefa ɗaya ce ta rage wanda za a yi da daddaren Allah da yau ma an sa ƙarfe 8:30. To dalili ya sa an da ita ƙarfe 8 insha Allah ta'ala za a shiga. Da haka muna fata kowa sai ya ƙoƙari kafin lokacin yana nan. Muna fatan Allah ya taimake mu.
So alhamdulillah rabbil alamin, mun saurari wato takarda daga Sheikh Bashir Umar Kashire, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na jihar Gombe, Shatiman Borno. Allah saka masa da alkhairi.
Wannan fefa gaskiya ta yi tasiri matuƙa, ta yi albarka kamar da saura suka yi. Wanda insha Allah kamar yadda aka faɗa ƙarfe 8 za a fara, wanda kafin na akwai wani bawan Allah wanda ya ce yau kwana 4.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Hassan Aliyu Kwadan in ya zo, Malam yana son ganin sa yanzu yanzu nan. Malam Hassan Aliyu Kwadan in ya zo, Malam yana son ganin sa yanzu.
Akwai wanda ɗan sai ɓata yau kwana 4, yana roƙon jama'a sashi addu'a, Allah Ubangiji ya dawo masa da ɗan nasa. Wanda insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu nemi mai rufe mana wannan taro da addu'a, shine Malam Abdulsamad Hamza. Na'am.
A jama'a, assalamu alaikum. Yan agaji, duk wanda yake dan agaji ko na cikin gari ko bako, mu sallan isha a nan insha Allah. Assalamu alaikum.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم زدنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ونجاة من النيران. اللهم حدنا وحد ذريتنا وحد أئمة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا ذا الحبل الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركعون السجود الموفون بالعهود، إنك أنت السميع العليم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا قليلا فكثره لنا. اللهم إن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة.